Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin filinmu mai farin jini, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Alhamdulillah, Allah ya sake nuna mana wani sati mun dawo gare ku da wani sabon shiri na cikin wannan shiri namu a cikin tashan Sunna TV. Ni wanda nake jagoranta wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. Ina tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda ta zo wannan fili a koda yaushe domin ba da gudunmawanta a cikin al'umma. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. So masu kallo, muna nan tafe da tambayar ku wanda ita ma ta samu tambayoyi da yawa a kai. Ba mu samu muka ansa ta ba sai yau cikin ikon Allah. Wato za mu duba, malama, akan abubuwa wanda yake da sarƙaƙƙeniya kenan ko Sarƙaƙƙiya a cikin hidima na mata.
Sarƙaƙƙiya.
Wato kin ga aka ce bayan lokacin azumi da ki ji ana yawan tambaya maganan a'a jini na, jini na, sai lokacin ya tashi. To muna kuma yawan samun maganan yin takaba da idda, yanda mata abin da ya kamata ya kasance sun yi da abin da bai kamata a ce sun yi ba, da kuma tsaikakon lokaci za ki ga mata tana takaba amma babu wani abu da ya canja a cikin al'amuran rayuwanta. So haka the same thing za ki ga mata tana idda kuma amma, malama, ki ga tana da samari a waje. You know, irin wannan abun. So shine abu da nake ga ya kamata wannan sati mu tattauna a kai.
Masha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai komai mai kowa, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'alul lima yurid. Da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa, a wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare da Bilkisu Abubakar Sambo.
Haka.
Idan mai kowa mai komai ya yarda, yau za mu yi dubi ne game da maganan takaba da idda kamar yadda ta yi magana. Wannan al'amari ne mai girma ƙwarai da gaske in Hajiya Bilki.
Haka.
Allah subhanahu wataala ya sanya takaba ya kuma sanya idda ya zame mana ibada.
Haka.
Mu mata mu aka sanya wannan idda mace take yi, takaba shi ma mace take yi.
Haka.
Wannan ya zama mana ibada. Na so tarin yawa abin da ake nufi da idda shine kaman abun wanke mahaifa.
Haka.
Mahaifa ki tabbata tsarkakakkiya, watan baki da cikin wannan mijin.
Haka.
Baki da cikin wannan mijin, wanda wannan ya sa har wasu suka yi bincike akan wannan.
Haka.
Akan bincike, akwai wani abin da ake kira stem cell da Turawa suka yi bincike a kai. Me yasa musulmai idan mace mijinta ya sake ta, in har mace mijinta ya sake ta, sai ta yi jini uku Ya kamata mu sani tukunna, jini uku nan da ake magana ba ana nufin wata uku ba ne.
kafin nan?
Wata ukun da ake, mata ce wacce yarinya ce wacce bata fara al'ada ba.
Okay.
Kwata-kwata bata fara al'ada ba, ita ce take wata uku.
Oh.
Sai tsohuwa kuma wadda ta kai menopause, ita ba ta haila kwata-kwata.
Haka.
To ita ce take wata uku.
Haka.
Amma matuƙar kina jini, idan mace tana jini, jini uku ake ƙirga mata.
Magana.
Jini ake ƙirga mata. To jini uku nan shi muke magana wanda yake tsaftace mahaifa.
Haka.
Da farko dai mace ya kamata ta sani cewa kamar yadda nake son ba da wannan analysis da Turawa suka yi, sai suka ce me yasa mace musulma sai ta yi wannan, ta yi idda.
Wannan idda.
Sai suka samu wata yarinya da aurenta ya mutu. Da auren yarinya ya mutu, bayan ta ji jini na farko, sai suka ce bari su gwada, suka gwada mahaifinta. A lokacin sai suka samu akwai maniyyin ɗa namiji a cikin cycle ɗinta, a jikinta, wannan stem cell ɗin kenan. Da aka duba sai aka gan shi. Bayan ta yi jini na farko sai suka gwada, sai suka ga ya dropping 33 zuwa wani abu. Bayan ta sake jini na biyu, sai ga ya zama kusan 70, ya kusa kaiwa 70. Ta sake jini na uku, sai aka ga ya kusa 99.9, kusan ya clearing kenan.
Clearing to
99.9 kenan, kusan ya clearing kenan. To wannan ya sa suka yi tunani, suka ce tabbas musulunci ba komai yake yi ba, yana tsaftace mahaifa ne da wannan jini uku. So tun da kin ga sun yi, Allah subhanahu wataala shine mahaliccin mu, shine mai ilimin masu ilimi da ya san menene ya halicci mai sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan ilimi. To abin da ake nufi kenan, tsaftace mahaifa. A lokacin da mace take idda, matuƙar jini ukun nan bai kare ba, Saboda wannan stem cell ɗin da muke magana, saboda haka akwai alaƙanki da mijinki na da.
Mm.
Kina da alaƙa da mijinki na da. Alaƙan nan kuwa shine musulunci ta yi mana dabara, ta yi mana hikima da ki zauna a gidansa ki yi wannan iddan. Ki wannan iddan. Shi yasa ilimi yana da amfani a musulunci. Ki zauna a gidan ki idda. Zaman da zaki a gidansa ki iddan nan da ake nufi ki idda a gidan nan, a gidansa akwai abubuwa da zaki kare.
Mm.
Da farko girki, kina cikin layin girki, zai baki girki.
Haka.
Kin ga na farko? So tarin yawa idan kika lura maza da yawa idan suka sake mace sai su fidda ita a girki a gida. Ba a fidda ita a girki.
Mm. Mm.
Kina ji? Abu na biyu, idan har za ta fita unguwa, batta da yancin ta fita unguwa sai ta tambaye mai gidan, sai ya bata izini. Kin gane?
Mm.
Idan kina idda sai yawa ba yanda kamar kika faɗa yanzu mace tana idda sai ki ganta bazar bazar, lungu lungu, sako sako.
Mm. Haka. Haka.
Wata tana iddan ma sai ta yi soyayya ya fi dubu ai.
Tana fara soyayya. Haka ne.
Ya fi dubu. Duk wa'annan ba sani ba. Sa'annan lokacin da take idda za ta yi kwalliyanta da shafa jan baki, ta ci turare, ta sa kayan da ba sa inda ma za ta gan shi ya zo ta yi rangwaɗan da ba taɓa yi ba.
Mm.
Eh, ta rangwaɗa.
Ikon Allah.
Eh, ta yi rangwaɗa, yawwa, ko zai ga ai dama polisin da musulunci ya taimake ki shine ki yi a gidan, ki ƙara tsafta, ki ƙara gaye.
Ko zai gani hankali ya kwanta. Mm.
Magana ma yana zuwa in ya zo ya ɗan girma, barka da dawowa Alhaji, za ki girkin da baki baki kina shi san shi kaiwa sako ne wa zuciyar ɗa namiji.
Mm. Mm. Mm.
Idan har kika iya wani cikin ikon Allah in an dace kina addu'a sai a mai da ke ɗakin ki, wanda shine mutuncin ki.
Mm.
To mahallin shahidi nan muna magana ne idan har kina wannan iddan ki kama mutuncinki da sauran miji da sauran responsibility mijinki a kanki.
Haka. Mm.
Saboda haka duk waɗannan bakki da yanci ki ce a'a ina idda ma a'a kaza kaza, to zaka baki da wannan, baki da wannan.
Mm. Eh.
Sai ran da kika gama jini uku nan, lokacin da sadaki, sabon sadaki zai tabbata akan shi, wannan shine matsala.
Mm. Eh.
A musulunci kuma ya kamata mu sani cewa ba za ka zo ka ce wai na sake ki yau, kamar misalin ce na sake ki yau, kai na sake ki, gobe ka ce na sake ki, jibi ka sake cewa na sake ki.
Mm.
Kin ga bai yi saki uku ba.
Saki uku. Okay.
Aure ne yake halatta saki ai. Idan ka sake mace yau ka ce ka sake ta, ya sake ta ko ba sai ka ce ka mai da ita ba tukuna in tana giyan ai da aure ake saki.
Mm. Eh.
Kin gane?
Haka, haka.
Saboda haka wa'annan abu ne wanda malamai ya kamata su faɗakar da mutane wanda suna yi dama. Kin gane?
Mm, mm.
Suna yi. Wallahi mata ya kamata a buɗe mana babi na musamman da wannan abu don ana kwamacala.
So yanzu malama da yake caje kina sake ki so ɗaya, so biyu, kai so dubu ma.
Eh, to wannan dubu, kin gani irin wa'annan.
Bai dai ba. Mm.
A misali kamar mutum ya ce na sake ki saki uku, ai kin ga a wuri ɗaya.
Mm.
Na sake ki saki biyu.
Okay. Wannan ya tabbata.
To wannan kamar yanzu wani na samu wani case bana mantawa, ya ce mata na sake ki saki ɗaya. Kin ga ya sake ta saki ɗaya, shikenan sai ta ce to gaskiya a Port Harcourt ne. Sai ta ce gaskiya ni ba zan tafi gida yanzu ba. Zan tsaya sai na je wurin oganku. In na je wurin oganku zan saboda maganar yara da salarin kam nawa nawa za a riƙa yanka mana. Sai ce tab ɗijan wurin oga ma za ki je, to na sake sakanki.
Mm.
Kin gane? Da gobe ta zo ta gaya masa sai ce na sake ki.
Ya sai. Mm.
Kin gane irin sakin? Kin fahimci irin sakin?
Eh, eh, eh.
Bai mai da ita ba fa yayi saki.
Sai eh. Wannan babu.
Kin gane wannan kenan? Kin gane wannan kenan?
Okay, na gane, na fahimta.
To wayannan su ne.
Okay.
Wanda ya saki uku a lokaci ɗaya da wanda ya irin wannan sakin da ba mai da ita yayi ba, akwai difference a ciki.
Mm. Haka.
Wannan kenan. Now wannan da fatan kin I've answered this question, ina gani kamar maganan idda na idda.
Eh. Yes, na idda, eh, sai tambaya kafin ki.
A idda kuma na excuse me, excuse me.
Oh, eh. Eh.
A idda kuma akwai macen da take gama iddanta kafin wata 3.
Mm. Yes, wanda take al'ada sau biyu a wata.
Eh, akwai mai al'ada sau biyu a wata. Kin gane?
Yes, eh, eh.
Tsakanin wata al'ada da wata al'ada mafi ƙarancin kwanakin 15 days ne.
Haka.
Kin gane? So that means za ta iya al'ada sau biyu a wata.
Haka.
Kin gane?
Haka. Mm.
Tsakanin wani al'ada da wani al'ada 15 days ne, mafi ƙarancin kwanaki shine 15 days.
Mm. Mm.
Akwai wata kuma zaki ganta tana 4 months.
Kafin ta yi. Kai.
Tana 4 months, akwai wanda take 6 months kafin ta yi al'ada. Kuma tana jini. So she will have to wait ita nata al'ada, shi yasa aka ce jini uku.
Haka. Wai.
In dai jini uku ne wanda tana, akwai wanda take gamawa a wata 2.
Kai.
Akwai wanda take gamawa wata 2 da ɗori. Akwai wanda sai ta fi wata 3. Akwai mai wata 6.
Kafin ta yi.
Ko akwai wanda kafin ta yi jinin nan guda uku sai ta yi shekara ma.
Mm. Kuma dole sai ta yi su.
So it all depends. Sai ta yi. Wannan maganar jini uku ake yi. Maganar jini uku muke yi.
Mm.
Wayannan su ne. Kin gane wannan?
Mm. Eh.
Now sai mace mai takaba.
Eh, sorry malama, kafin ki shiga akwai tambaya wanda shi ma yake kawo ruɗani, sai ki ji a ce wai idan da saki, a idan tana jinin haila in aka sake ta bai saku ba.
Na'am. Na'am. Yawwa. Ba a son a sake mace idan tana jinin haila.
Mm. Yauwa.
Amma idan an yi saki, saki yayi.
Yayi, okay.
Kin fahimce ni?
Na fahimta.
Ba a so a sake mace tana jinin haila.
Mm. Eh, ba a so.
Ba a so. An fi son mace sai ta yi tsarki tukunna sai a sake ta saboda girgan ya mata daɗi.
Haka. Haka.
Kin gane?
Haka.
Amma idan ya sake ta tana haila tabbas sakin yayi.
Sai da na farko.
Sakin ya bai zai dawo da ba a ƙirga da shi.
Eh, wannan jini, oh, ba oh, Kenan, eh.
Kin fahimci abin nan? Idan tana jini, namiji ya sake ta tana jini, lokacin da take jini ya sake ta, to wannan sakin yayi, amma ba za ta kirge da wannan jinin ba.
Haka, fahimtum, haka.
Kin fahimce ni? Ba a kirge da wannan jinin, sai jinin gaba shine za ta ƙirga da shi.
Sai ta fara ƙirgawa.
To kin ga an waste mata time.
Gaskiya.
Kin gane abin nufi? Shi yasa musulunci sauƙi ne.
Haka. Haka.
Mun gane wannan?
To.
Now sai maganan takaba.
Takaba, haka.
Shi takaba abin da ake yin sa, babu wanda yake takaba sai matan da mijinta ya rasu.
Ya rasu.
Ita take takaba, matan da mijinta ya rasu.
Haka.
Do amma dai akwai makusanta, babanka, maman mutum ta rasu, yarka, ɗanka, wayewa, kana takaban kwana 3. Takaban kwana 3 shine ba za ka yi kwalliya ba, ba za ka sa ɗan kunne ba, za ka yi kowa ba, za ka yi 3 days mourning.
Haka.
Takaban kwana 3 wannan ana yi wanda makusancinsa ya rasu. Eh, wannan wanda kuma makusancinsa ya rasu, wannan ana yi.
Yes, haka.
Now ita mata da mijinta ya rasu, ita kuma tana yin wata 4 ne da kwana 10.
Haka.
Abin da nake so mutane su gane shine akwai wani kwamacala da ake, na ji daɗin program ɗin nan yau wallahi, gaskiyan al'amari.
Eh.
Kwamacala da ake sai mu Hausawa, ni ban san inda Hausa suka samu wannan tashin hankalin da wannan bala'in ba. Dan I call it bala'i. Takaba, Ubangiji rahama shi ya sa ya sanya yi takaba, amma mun mai da shi masifa ma rayuwar mu. Masifa shine an ji sai ki ji an ce wai kwana 40 kin gama takaba.
Kaba, haka. Sauran idda ne, haka.
Saura idda.
Da yawa malama.
Kin saka ake faɗa ko? A ina suka samu wannan karatun? This is what we don't know.
Gaskiya.
Takaba wata 4 ne da kwana 10 cur. Ba wani maganan idda a ciki. Daman shi Qur'ani ya kira takaba idda, ya kira iddan mutuwar aure idda. Haka ya kira su. Iddan mutuwar aure da iddan na takaba.
Na takaba.
Kin gane? Ina ne aka raba kwana 40? Wallahi wata da take ban labari ta ce, "Malama, ni sai daga baya tukuna na zo na sani." Ta ce, "Ni ban san wannan abun ba." Ta ce a kwana 40 da aka ce min na gama takaban nan, na shiga kwalliya, na shiga wanka, na shiga fece turare, na shiga fita.
Oh. Haka.
Bata nema ilimin, bata sani ba. Ta ce min sai daga baya da ta zo har ta yi aure a wani gari, har ta zo ta aihu, sai ta fahimci cewa ta shiga islamiyya, mijinta da ta aura na baya shiga da ita islamiyya, ana bayanin takaba, sai ta fahimci cewa tabbas an yi kwamacala.
Wayyo. Taɓ.
Kin ga akwai matsala ko?
Sosai.
To a problem ɗin da muke samu shine whenever muka samu matsala, ba za mu koma kan matsalar mu nema ilimi akan matsalar ba. To wannan shine.
Haka.
To takaba dai magana ce guda ɗaya, wata 4 ne da kwana 10.
Haka.
Yaya mace mai takaba take iya fita?
Haka.
Abin da yake iya fitar da mace mai takaba na farko shine idan batta da lafiya, za ta iya zuwa asibiti neman magani. Ɗaya kenan. Mace mai takaba ana so ta tattari ne da ibadan Ubangiji.
Haka.
Ba wai kawai daga mijinki ya rasu a ganki da carbi kina ta fama, kina wata ma bata san me tana ta fama. Wallahi ko shiru kika yi kina ta istighfari ke kaɗai, kina ta istighfari, kin san me ana so ki simfantu da ibada kamar su istighfari, hailala, salatin annabi, su karatun alkur'ani, ki nisanta al'amarin duniya. Misali su kalle kalle, jin abubuwan da bai dace, su surutai na banza da wofi, ki nisance su.
Haka.
Wannan kenan. Abu na biyu, ana son a yayin lokacin da kike takaba akwai abubuwan da ba za ki ba.
Haka.
Lokacin da aka ce mijinki ya rasu, idan ɗan kunne na kunnen ki, za a cire ɗan kunnen.
Allahu akbar.
Kwalli ba za ki sa kwalli ba. Kitso mai kyau, malamai sun yi magana akan kitso. Wasu na cewa ma kitson nan da ake guda uku, guda nawa, an fi son ki yi kalaba cuk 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 ko ki kama gashi. Wasu malamai ma sun ce ki bar gashi ma, kar ki kama shi, saboda ba a son kwata kwata kyan mace ya fito. Wata ko kitso biyu kika mata kyanta zai fita. Ko kitso biyu kika mata kyanta zai fita. To abin nufi ne ba a son abin da zai tattara fuskan mace ya fito da kyanta. Wannan shine. Banda sabulu mai kanshi, ba za ki amfani da shi ba. Banda mai mai kanshi, banda roll on mai kanshi.
Haka.
Roll on akwai wani Doom na Oriflame ɗin nan.
Eh.
Shi ba shi da kanshin komi, ba shi da komi. You can use that. Shi wannan don ba shi da kanshi ma, ba shi da kanshi kwata kwata ma, balle ki ce wai yana da wani kanshi, ba shi da kanshi, wani pop, wani ash ɗin nan na Oriflame.
Eh, babu. Haka.
To wannan misali. Now sai a yi maganar sutura. Za ki iya samun suturinki kamar huɗu ko biyar. Misali, za ki samu huɗu ko biyar ki yi amfani da shi lokacin da kike takaba. A lokacin da kike takaban nan, ba wai ca aka yi kina takaba ki zauna buya buya da kazanta ba.
Haka.
Yadda ake a duniyar jahiliya. Na je wani gida, bana mantawa, a wannan eran, ina jin ko last year ne, wa mijinta ya rasu.
Eh.
A ranar da je rana, ina jin ko na uku ne ko na huɗu, an sa ta ta miƙe kafanta straight. Kar ta naɗa kafanta, ta miƙe kafanta straight.
To.
A wannan kwanakin an ajiye mata kujera a gefe, an ajiye mata buta a gefe, an ajiye mata slippers a gefe, ta miƙe kafa.
Eh.
Kin gane wannan? Ta miƙe kafa, tana ta fama da wannan miƙen kafa. Sai na ce mata, "Ah, anti, yaya kafa haka zaka?"
Wai me kenan?
Ta ce an ce ka.
Eh.
Na ce naɗa kafanki ki zauna da kyau. Idan a ɗaki ne ke kaɗai, idan har da ke da wanda bai haramta ba ne within, har in ana zafi zaki iya cire gyale, ki cire hijabin, ki cire ɗan ki sha iska, zaki iya.
To. Mata. Eh.
Ba a wankan shiga takaba. Ba a wankan fita takaba.
Haka.
Wannan ba addinin musulunci ba ne.
Da yawa wannan kan ana yin su. Haka ne.
Yawwa, ba a zuwa a ce wai an zo fitan takaba a zo wani bikin fitan takaba.
A yi biki haka.
Lokacin da zaki fita takaba, abin da yake gaban ki shine abin kwalliyan nan tas da baki shi zaki lallanki, zaki sa kwallinki, zaki kitsonki, zaki sa sutura mai kyau. Wannan yana nufin kin gama ibada na takaba.
Allahu akbar.
Muna ganewa? Butanki kuma da ke takaba, kowa zai taba buta.
Ba a taɓa butan mai takaba.
Kowa zai taba. Rigunan da kika yi takaba da shi kuma, in kin ga dama kin yi niyya ne ki kyautar, amma ba wai dan kin gama takaba ba ne. If you want to maintain them, ki aje kayanki, zaki sa kayanki. Ba inda aka ce wai saboda kin yi takaba, a'a, kayan takaban zaki kwashe kawai don ki kyautar da su. Nobody is telling you that. Babu wanda ya gaya miki wannan. Babu wanda ya gaya miki wannan. So in dai har maganan takaba ake yi, maganan takaba ake yi, ibada ne Ubangiji wanda Allah subhanahu wataala shi ya tsara mutane.
Ta'ala. Haka ne.
Sannan abin da ya biyo baya shine, idan aka zo za a gani ana ta zuwa mutane daban-daban daban, ana ta surutu daban-daban. An fi son mata idan mijinta ya rasu a gidan mijinta ta yi takaba a gidan mijinta.
Haka.
Idan ma gidan haya ne, inda ya kama mata wannan wurin a wurin. Idan muka lura a barkin 'yan sanda, a barkin sojoji, so tarin yawa a ɗakin sojojin ma 'yan sandan duk suna barin su yi takaba a ɗakinan su sai ta gama tukuna.
Zata. Su yi takaba sosai.
Su kaman 'yan sanda, kaman sojoji ma, 'yan sanda suna da wani abu, idan aka baki ma salarin ki ma na wannan har ki gama takaba ma suna baka.
Allah sarki.
Sai su baka ma, za su baka kuɗin za a ciyar da kai, ai waye waye kata su maka, kata su baka wannan, ka zauna a wurin ka yi wannan. So ya kamata mu sani. To amma abin tsoron shine wata bata san ma me ibadar takaba ba.
Sosai kuwa, malama.
Ni na ga mata da a takaba aka yi wani case, tana takaba ta yi ciki. A takaba ta yi ciki. Da wannan kulle yau mai nake jawo mata hankali, ai kina muna magana da kika ce za mu yi wani topic akan mallaka.
Ikon Allah. Sosai.
Mata kullum na ja musu hankali. So tarin yawa sai ku dinga haɓakan magunguna muna sha barkate, komi that comes our way sai mu riƙa haɓaka shi muna shan shi anyhow. At the end of the mijinki zai zo ya kwanta mutu, sha'awar ta tashi, ki rasa yadda zaki.
Gaskiya.
Amma a takaba, a takaba, a ce an zo an ganki a takaba ta yi ciki.
Ikon Allah.
A takaba ta yi ciki.
Me zuwa gaisuwa kenan ko fita take sai Allah.
Eh, me zuwa to waye san mata ne? Eh, kin ga irin wannan. Aka zo abu ya zo ya zama kwamacala. Wannan wani irin ƙazanta ne wannan. Wani irin ƙazanta wannan. A ibada. So tarin yawa wata zaki ganta a takaban ma za ta buɗe baki ce ke ni wallahi ba zan iya bar shi. To zan ɗan sa dai turaren haka ta feffeshe turare. Wala ta feffeshe turare.
Haka.
Wata za ta ce miki ai ayi to kai kuwa ba abin da ya sai ta ce miki wai ta ai na yi kwana 40 na gama takaba saura idda.
A yi lalle. Komai.
Akwai abubuwan da suke sa ki fita a takaba idan har Allah bai hore maka abinci ba. An bar miki marayu, ba yanda zaki, ba ki da dangi, ba yanda akwai wanda ake kai su wani gari, bakka da kowa, ki rasa yanda zaki.
Allah. Haka.
Idan har kina da hanyar da zaki fita ki nemo musu abinci, zaki fita a normal dressing, ba magana da mutane barkatai ba, ki fita ki je ki dawo abinki. Ki fita ki je ki dawo.
Haka.
Akwai wayanda kaman exams misali, abin zai zame musu masifa kwata-kwata, za a rasa yadda za a yi. Wani promotion exam, wani waye waye.
Haka.
Wannan zaka iya fita ka je ki kawai ka dawo ka zo ka nutsu.
Fita ka je ka.
Matukar ya zama in kuma za a iya deferring ɗin shi ko deferring ɗin shi ko something, za a iya yin wannan.
Yes, eh.
Mun gane wannan? To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ake nufi da hidima na takaba da idda.
Haka.
Na'am.
To yanzu malama, akwai inda ake cewa akan idan har aka yi neman aure lokacin takaba, wannan auren ya kamar ya haramta, bai halatta maka ka auri wanda ya yi.
Ya lalace. Na'am. Eh, na'am, na'am. To ai shi yasa muke maganar rashin ilimin ai.
Eh.
Rashin ilimin dai. Ai ko macen da take idda da macen da take takaba ba a ma neman ta. Kaman ko misali macen da take idda, kin ga yadda na faɗa a gidan inda za a bi ka'ida, ai kana gidan mijin ma ba za ki tafi sai da izinin sa.
Haka.
Ina ne wani zai ganki ma?
Haka. Haka.
Kin gane? Mu yi abu a tsaftace da za mu fita zargi.
Haka.
Wata za ki samu za ta zo ta akwai wata wanda ta ce min ma ita ma bata gama idda ba. Kina ji? Ko bata ta gama idda ne? A'a, bata gama idda ba. Bata gama idda ba. Da bata gama idda ba sai ta ce wa mijinta ta gama idda. Sai ta ce wa mijinta ta gama idda. Ya ɗauki sadaki ya bata, sabon sadaki.
Haka. Eh.
Ta ce to yanzu ya za ta yi? Na ce magana ne na gaskiya. Ya mai da aurensa. Ya ma kin cuce shi. Sai ki gaya masa gaskiyan al'amari tunda ya mai da aurensa ne. Sadaki kuma in ya baki, ya baki. Ya baki, amma gaya masa gaskiya me ya faru.
Kyauta.
Yau gaya masa gaskiya me ya faru. Wannan shine kawai, gaya masa gaskiya.
Haka.
So mata suna da wani corny corny attitudes iri iri. So tarin yawa zaki ga wata da ciki za ta fita ta ce ta gama idda.
Haka.
Ta ɗauki cikin ta kama hanyar tafi. To kuma kinga idan mata tana da ciki dama yaya takabanki yake mata mai ciki ba sai kin aihu ba?
Haka. Sai kin haihu kafin yake ƙarewa.
Sai kin aihu, sai kin aihu. Kuma sai mu yi magana lokacin da kike idda, misali akwai wayanda suke da ƙaramin ciki.
Haka.
Mata kuma one more thing ya kamata mu sani da ake wasa da shi. Idan mace tana da kaman ciki ba, mace let's say tana da ƙaramin ciki, ciki da bai kai wata 4 ba.
Eh. Haka.
Idan har cikin ya zuba ta yi ɓari, za ta yi sallah. Kin gane barki?
Haka.
Za ta yi sallah. Za ta yi sallah. Shi wannan jinin ba jinin biki ba ne ba.
Yana matsayin jinin ciwo ne wannan jinin.
Ne.
Shi a matsayin jinin ciwo yake, ba jinin biki ba ne ba.
Haka. Haka.
Ba jinin biki ba ne. Saboda haka idan mata lokacin kika yi barin ciki da bai kai cikin wata 4 ba, a lokacin za ki riƙa, in kika zaɓa yin wanka da asuba, sai ki wanka sau ɗaya ran da asuba kenan, ki sallan asuba ɗinki, kowane sallah ki yi alwala.
Haka.
Ya zama jinin ciwo. Sai in ya ƙare sai ki wanka gaba ɗaya.
Haka.
Yawwa, idan kuma kika zo misali kika zaɓi wanda zaki haɗa sallah kuskure azhar da la'asar, sai ki wanka ki yi su, magriba da isha ki wanka ki yi su, wannan ma duk ɗaya ne.
Haka.
Mun gane wannan? So wannan so tarin yawa shine matsalolin da ake samu.
Mun gane.
Sai ki ga mata bata sani ba, a ta bar sallah ya wuce ta. Kin yi bari, nema ilimin bari mana.
Haka.
Tambaye malamai, a tambaye malamai. Ki tambaya, na yi bari malam, gashi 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 gashi. Ko kuma yanzu duniya ta ci gaba ai. Ta ci gaba. Akwai malamai da zaki iya tambayar su a waya. Ki tambaye su, ki ji abin da ake, saboda kar ki ga sarkakiya kamar yadda kika faɗa. Kar a shiga tashin hankali da problem. A ce eh ga abin da aka samu, gashi gashi gashi. Ya kamata mu kula da wannan mu gyara saboda kar mu riƙa shiga damuwa.
Haka. Haka.
Gaskiyan al'amari kar mu riƙa shiga damuwa.
Haka.
Wannan shine.
To a ɗan lokacin da ya saura mana malama, akwai tambayoyi sosai akan wannan magana idda da takaba.
Na'am.
So yanzu misali malama, sai wani abu kuma wanda ya addabi cikin al'ummarmu. Still dai muna cikin waɗannan magana mutuwan aure, shine na auren kisan wuta.
Na'am. Na'am. To malamai sun yi maganan auren kisan wuta.
Yes, wanda za ki ga eh.
A auren kisan wuta da aka yi bayan auren ki ya mutu, kina so koma kan 'ya'yanki. Idan kika yi plan da ke da mijinki na da kike so ki koma baya, aure ya haramta muku ai.
Eh. Okay.
Misali, ki je ki plan da ke da shi ya sani, ke ma kin sani kuka yi plan.
Eh.
Wanda malamai suka yi magana cewa wannan ya rage ke da Allah shine shi mijin da zaki kuma bai san kin yi plan da wanda zaki, amma wanda zaki ɗauka shi mijinki na da shi zai biya kuɗi ma wanda zai aure ki.
Wani ba. Haka ne.
An samu matsaloli ya fi a ƙirga. Wannan za ku je ku yi plan, shi mijinki na da da zaki koma ya fa sani. Shi wani lokaci ma zai je ya nemo, ko kuma ya ce ke ki je ki nemo, ya ɗauki kuɗi ya baki a je a nemo, a je aure.
Haka.
Guda nawa aka yi? Bayan an yi aure da mata ta je ta aure na kisan wuta da miji ya biya kuɗi. Shi kenan sai ta ce tab, a yanzu na ga gidan aure, shi ma ce yanzu na ga mata. Ya ce ni ma wallahi yanzu na ga mata. Tab, ya dinga aka zo wata ɗaya shub, wata biyu shub. Ya ce ya zo sai ya ce masa, kai me kake nufi ne baka ya ce wallahi ban faɗa maka mu je duk inda za mu je, ni dai ba zan sake ta ba.
Oga na jira. Eh. Ba zan saka. Eh.
Ƙarshe suka tattara suka gudu, suka canza layin waya suka rabu da shi. Ya zama mahaukaci. Ya zama mahaukaci.
Ikon Allah.
To irin haka ne.
Sosai ya ɗauka ya dabara wa Allah.
Amma akwai waɗanda malamai suke magana a kai, kaman ke a matsayin ki niyyar ki ce kika yi auren, auren kika yi, amma kika je kika yi dan kwamacaran problem ɗinki, kika yi wa aka kashe auren, dama niyyar ki dan ki koma gidan mijinki ne.
Don ki koma gida.
Kin gane?
Eh.
So wannan shine dai malamai sun magana kan shi, ba shi da matsala kamar yadda sauran yake da matsala.
Eh.
Amma ke ne on your own. Tunda aure dama yana hannun ɗa namiji ne, ba auren wurin mace ba ne.
Haka ne.
Amma kika yi wannan ki on your own ne o da niyyar ki kika yi wannan, to wannan is your business, your cup of tea.
Haka ne. Eh. Haka.
Kin gane wannan?
Haka.
Amma mafi illar shine wanda shi ɗa namiji zai haɗa baki da ke ku je ku yi, ko kuma ya tura ki, ko kuma ku dinga communicating, ya riƙa ce miki eh kashe wutan, kashe auren kaza kaza kaza, na zan siya miki kaza, zan siya miki kaza, ki je ki kashe auren ya zo ya dama damuwa.
Kashe. Ni akwai inda na ga an kai buhun gero ko wa wani malami yakan gyara aure sakin uku.
Akwai masu shanu ai, akwai masu saniya.
Sosai. Eh.
Eh, sai a je a saki uku sai a kai mishi. Ci ma banza kenan.
Sai ya gyaro shi.
Eh, su mu ci ma banza, ci ma zaune.
Eh.
Eh, masu karkarewa su zauna. Eh, kin san ko kowa da inda yake ɗaukan ibada ai. Wallahi mutane yanzu rashin tsoron Allah ya fi abin da ya fi. Shi yanzu wannan ne business. Dama mun sa son rai, mun sa son ran, mene what son ra'ayi, son kai or something.
Haka. Son rai, son kai. Ko yeah, son Hausa is a very difficult abu.
Eh, mun sa son kai a cikin al'amarin.
Yes.
Eh, mun sa son kai a cikin al'amari. Ba za ka zauna da kake gani shine son ra'ayinka ne ka koma auren. Sai ki ji in malamin ne ya ce maka ai haramun ne, baka son ka ji an ce haramun ne. Baka son ka ji an ce ba kyau ne. Baka son ka ce bai halatta ba. Baka son ka ji wannan kwata-kwata.
Haka.
Eh, sai ki ga an yi tambaya, sai a yi wa mutane malamai sun fi dubu ana neman mai sassauci. Wannan ya faɗa iri ɗaya, wannan ba.
Eh.
Sai to ba dole a samu masu yanka rago da saniya ba.
Eh. Eh. Haka ne. Ana neman malamai masu sassauci.
Abin da ake so a ji kenan. A irin su ake nema dama, irin su ake nema don su ce eh gashi gashi abin da ake cika ji daɗi. To dama ansa da kake nema kenan.
Yes.
Wannan shine matsalar. Wannan shine matsalar.
Sosai kuwa.
Dama ai ba wai niyan auratayyan ba ne.
Gaskiya.
Abin da ake so kenan a ji wannan result din. So in dai niyya ne, kin san ai Allah subhanahu wataala shi ke da aure, shi ke da saki.
Saki sosai kuwa.
Kuma duk abu idan ya zo iyaka dole mu san cewa abu ya zo iyaka.
Haka ne.
Wannan shine, mu ji tsoron Allah cikin al'amarin mu kawai, kuma mu nemi ilimi kafin mu aiwatar da komai in za mu insha Allah rabbi. Na'am.
Gaskiya haka ne. To alhamdulillah masu kallo da sauraronmu, mun zo ƙarshen wannan gabatarwa mu na wannan sati, sai idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati za mu sake dawowa da wani topic ɗin domin mu ba da gudunmawa daidai iyawa. Ba mun iya gaba ɗaya ba ne, muna dai ba da Gudunmowa ce a cikin wannan al'umma tamu, domin kuwa al'umma ta ce, al'ummar ku ce. Allah ya sa mu dace. Malama, mun gode, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, nake cewa sai wani sati insha Allah.
لننطلق لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.